الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 19 ga watan 2, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. A ci gaban bayani game da tarihin mazan jiya, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayani ya gabata game da irin matsayinsu da falala da daraja da ɗaukakar da aka gare su a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu fara da ɗaya daga cikin waɗannan mazan jiyan. Ma'ana tarihin ɗaya daga cikinsu shine khalifa Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, shine Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq huwa Abdullah bin Abi Quhafa Uthman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad At-Taimi Al-Quraishi. Abubakar Siddiq sunan shine Abdullahi bin Abi Quhafa Uthman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad At-Taimi Al-Quraishi. Wannan shine sunan Abubakar Siddiq. Ya samu asali ne daga As-Siddiq, kamar yadda Mus'ab bin Zubair yake cewa ajma'atul umma, dukkanin al'umma sun yi ijma'i ala tasmiyati bis-Siddiq, akan ambaton Abubakar Siddiq da suna As-Siddiq. Aisha radiyallahu anha take cewa ja al-mushrikuna ila Abi Bakr, mushrikai sun zo wajen Abubakar radiyallahu an, faqalu, suka ce, shin ko kana labari game da abokinka, wai ya riya cewa an yi Isra'i da shi da daddare daga masallacin Harami zuwa masallacin Baitul Maqdis? Abubakar radiyallahu anhu yake cewa, shin Annabi ya faɗi wannan? Suka ce i, Annabi ya faɗi wannan. Sai Abubakar ya ce sadaqa, abinda ko ya faɗi gaskiya ne. Ya ce da Annabi zai bayar da labarin tahiyar da ya tahi wannan tahiyar nisa, yake cewa wallahi zan gasganta shi. Saboda haka sai an ka ambace shi As-Siddiq. An haihi Abubakar radiyallahu anhu bayan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam bi sanataini wa ashhur, da shekara 2 da 'yan watanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an haihe shi da shekara 2 da 'yan watanni aka haihi Abubakar na Siddiq. Abubakar na Siddiq mutum ne wanda yake tsayayye tun lokacin jahiliyya. Cewa mutum ne wanda ya tsayu akan ɗabi'o'i na ƙwarai, wanda duk abubuwan da ake aikatawa lokacin jahiliyya Abubakar bai aikata su, irin waƙa, shan giya, duk wannan Abubakar bai yin su. Aisha radiyallahu anha take cewa wallahi ma qala Abubakar shi'ran qattun fi jahiliyyatin wala islam. Aisha radiyallahu anha take cewa wallahi Abubakar bai taɓa waƙa ba da ɗai a lokacin jahiliyya ko a lokacin musulunci. Ta ce wa laqad taraka huwa Uthman, da shi da Uthman duk sun bar shurbal khamri, shan giya, fil jahiliyya, tun lokacin jahiliyya. Tun lokacin jahiliyya Abubakar bai sha giya ba, Uthman bai sha giya ba, haka Abubakar bai taɓa rera waƙa ba. Aisha ta ci gaba da cewa laqad kana harrama Abubakar al-khamr ala nafsihi fil jahiliyya. Haƙiƙa Abubakar radiyallahu anhu ya haramta ma kan shan giya tun lokacin jahiliyya.
Tun ba a ma sabkar da ayoyin da ke bayani akan haramcin shan giya ba, Abubakar radiyallahu anhu ya haramta maka shan giya. Abubakar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya fara musulunta a cikin mazaje. Saɓani ne tsakanin malamai cewa ya fara musulunta. Sai suka ce akan cewa farko wanda ya fara musulunta daga cikin maza manya shine Abubakar. Daga cikin mata Khadija, daga cikin 'yan yara kuma shine Ali bin Abi Talib. Hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa qala Abubakar, Abubakar yake cewa alastu haqqun nasi biha, shin ba ni ne cancanta da khalifanci ba daga cikin mutane? Alastu awwala man aslam, ba ni ba ne farkon wanda ya fara musulunta? Alastu sahiba kaza, ba ni ne ma'abuci kaza ba? Alastu sahiba kaza, ba ni ne ma'abuci kaza ba? Kaga a wannan athar cewa alastu awwal man aslam, ba ni ba ne farkon wanda ya fara musulunta, ga tambaya ce wadda take mai ta tabbatarwa cewa ni ne farkon wanda ya fara musulunta. Imamu Suyuti yake cewa wakila an ce awwal man aslama Ali, farko wanda ya fara musulunta Ali. Wakila wasu ka ce Khadija. Ya ce za a yi haɗa tsakanin waɗannan maganganun gaba ɗaya, bi anna Ababakarin, cewa Abubakar awwalu man aslama min rijal, shine farko wanda ya fara musulunta daga cikin maza manya. Shi kuma Ali shine farko wanda ya fara musulunta daga cikin 'yan yara. Khadija kuma ita ce awwal man aslamat minan nisa, farko wanda ta fara musulunta daga cikin maza. Wa awwalu man zakara al-jam, wanda ya fara ambaton wannan tarawa cewa a tara su gaba ɗaya sai a bambanta cewa cikin maza wanda ya fara musulunta shine Abubakar, shine al-Imam Abu Hanifa rahimahullah. Abubakar radiyallahu anhu yana da matsayi, yana da falaloli a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Falalar Abubakar tana da yawa. Daga ciki faɗar Allah Maɗaukakin sarki, ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira tare da Abubakar radiyallahu anhu, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga a cikin kogo, sai Abubakar yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗayansu zai dibo ta ƙarƙashin dugadugan shi la abasarna, ya ce ya manzo Allah, da ya gane mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zannuka ya Ababakarin, ya kai Abubakar, menene zatonka bithnaini, da mutane guda biyu, Allahu thalithuhuma, wanda Allah shi anna ukunsu. Nan sai Allah ya ce thaniya thnaini, lokacin da shi ne na biyu ɗin su biyu, shi Abubakar kenan. Idh huma fil ghar, lokacin da suke a cikin kogo. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da Annabi yake ce ma abokin shi, la tahzan, kada ka damu, kai baƙin ciki, inna Allaha ma'ana, lalle ana Allah yana tare da mu. Wannan ayar ta ce idh yaqulu li sahibihi, nan wa Allah ya ambata abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bi Abubakar radiyallahu anhu. Wannan yana nuna irin matsayi na Abubakar radiyallahu anhu, da kuma wannan hadisin da Annabi yake cewa ma zannuka ya Ababakar mithnaini Allahu thalithuhuma, da mutane guda biyu da Allah shi anna ukun su kenan, Allah yana tare da Abubakar radiyallahu anhu. Falala ta gaba shine awwalu man salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar radiyallahu anhu shine farko wanda ya fara yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Zaid bin Arqam, Allah ya daɗe shi, yake cewa awwalu man salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar as-Siddiq.
Farko wanda ya fara yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar Siddiq. Wannan yana tabbatar da irin matsayi da falala ta Abubakar radiyallahu anhu. Matsayi na uku, irin falalar da aka da atiqullahi minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗewautaccen Allah ne daga huta. Allah ya ɗewautar da shi daga huta. Hadisi ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha take cewa anna Ababakar, lalle Abubakar, dakhala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai Annabi yake cewa anta atiqullahi minan nar, kai ɗewautaccen Allah ne daga huta, Allah ya ɗewautar da kai daga huta. A wannan ranar aka sanya ma Abubakar suna Atiqan, wanda yake ɗewautaccen Allah daga mi? Daga huta. Wannan yana nuna matsayi da falala da daraja ta Abubakar radiyallahu anhu. A matsayi na gaba, sayyidu kuhul ahlil janna. Abubakar shine shugaban tsohi ko kuma matasa ko dattawan aljanna. Hadisi ya tabbata da Ali bin Abi Talib yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar, sayyida, su ne shugaban kuhula ahlil janna, dattawan aljanna, min al-awwalin wal akhirin, daga cikin mutanen farko da na ƙarshe, ma khalan nabiyyin wal mursalin, banda annabawa da manzanni. Sai Annabi ya ce la tukhbirhuma ya Ali, ya kai Ali, kada ka ba Abubakar da Umar labari cewa su ne shugabannin 'yan aljanna. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne, ka samu aljanna, bayan ka samu aljanna kuma a baka jagoranci da shugabanci a cikin mi? A cikin aljanna. Matsayi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito daga Ali yake cewa khairu hadhihi al-umma, wanda yake kowa daga cikin wannan al'ummar, ba'da nabiyiha, bayan annabinta, sai Annabi ya ce Abubakarin wa Umar, shine Abubakar da Umar. Imam Zahabi yake cewa hadha mutawatir, wannan hadisin mutawatiri ne daga Ali. Fala'ana Allahu rafida, Allah ya tsine ma 'yan Shi'a. Allah ya ce ma ajhalahum, wa me yake su jahilci, irin matsayin da Allah ya ba Annabi, ya ba Abubakarin, irin matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Abubakar, kuma a samu cewa akwai wani wanda ke iya sukar Abubakar. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Da haka wannan kaɗan daga cikin falala da matsayi na Abubakar radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana wannan. Abubakar mutum ne wanda yake bai jin tsoron faɗa ma abin da yake haramun, cin abin da yake haramun. Wahaibu bin Warda yake cewa da za ka yi tsayuwa irin tsayuwa ta fila ta masallaci, ma'ana da za ka yi kowa ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani, ma nafa'aka, to wannan tsayuwar taka ba za ta amfane ka ba sai ka tsaya ka dubi me ke shiga a cikin cikinka, halat ne ko haramun. Umar bin Al-Khattab yake cewa mun kasance muna barin tis'ata a'sharil halal, 9 daga cikin 10 na halat. Idan suka ɗauko abu za su ci, sai suka ga cewa kaso 9 halat ne, kaso guda haramun ne. To yanzu wannan kason taran gaba ɗaya za su bashi, saboda jin tsoron faɗa ma abin da yake mai haramun. To wannan shi irin aikin da Abubakar radiyallahu anhu yake yi. Aisha radiyallahu anha ta hakaito mana daga Abubakar tana cewa Abubakar radiyallahu anhu ya kasance yana da wani bawa wanda yake kawo mai haraji, wanda ya ɗora mai abin da zai dinga kawo mai yana ci. Abubakar ya kasance duk abin da wannan bawan ya kame shi yake ci. Faja yawman bi shay'in, wata rana sai wannan bawan ya zo ma Abubakar radiyallahu anhu da wani abu, fa akala minhu Abubakar. Abubakar ya ci.
Dama duk lokacin da ya kawo Abubakar, sai Abubakar ya bincika yaya abincin yake. To wannan ranar sai ya zamanto Abubakar bai yi bincike ba. Sai wannan bawan yake ce ma Abubakar radiyallahu anhu, a tadari ma hadha, shin ko ka san menene wannan, ina na samu wannan abincin? Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce, wa ma huwa, menene shi, ina ka samo shi? Qala, sai ya ce, kuntu takahantu li insanin fil jahiliyya, na kasance na yi ma wani mutum bokanci a lokacin jahiliyya. Wa ma uhsinul kahana, ya ce kuma la ban ma iya bokanci ba, illa anni khada'tuhu, sai dai kawai ni na yaudare shi ne. To kuma sai aka ci sa'a, buƙatar shi ta yi ta biya. Falaqiyani fa'atani lidhalika hadha alladhi akalta minhu. Da haka sai ya haɗu da ni yabban wannan abin da ka ci a matsayin ya biya ni waccan jingar da ni da shi na bokancin da ne mishi. Fa adkhala Abubakar yadahu, sai ga Abubakar radiyallahu anhu ya shigar da hannun shi a cikin bakin shi. Faqa'a kullu shay'in fi batnihi, ya amaya duk abin da a cikin ciki ne. Da nuna mana irin yadda Abubakar yake jin tsoro da taka tsantsan wajen faɗawa a cikin abin da yake mi haramun. Abubakar mutum ne wanda yake mai ciyarwa a wajen ɗaukaka kalmar Allah. Duk abin da za a cewa wannan aiki ne na Allah, to ba za a samu wanda zai cimma Abubakar ba a wajen ciyarwa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya saukar da wata sura cewa wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha, zuwa inda Allah ya ce wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda. Imam al-Qurtubi yake cewa wal akthar, dukkanin mafi yawancin masu tafsiri sun tahi anna surata nazalat fi Abi Bakr, cewa wannan surar ta sabka ne sanadiyya Abubakar radiyallahu anhu. Babu wani abin yabo wanda ya kai wannan yabon girma, babu wani abu mai kyau wanda ya kai wannan abin kyawu irin a ce Allah Maɗaukakin sarki ya yabi mutum, ya sabkar da ayoyi ko kuma sura su kutum sanadiyyar mutum. Allah ya ce wasa yujannabuha, da sannu zai nisance ta. Mecece huta? Al'atqa, wanda ya kowa jin tsoron Allah. Sai Allah ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda ya bayar da dukiyar shi yana neman tsarkakuwa a wajen Allah. Allah ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani mutum da adda wata ni'ima a wajen Allah wadda zai mai sakamako da ita, illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, sai dai wanda ya ciyar dan neman yaddar ubangijin shi mafi ɗaukaka. Allah ya ce wala sawfa yarda, da sannu zai yadda. Yake cewa hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su, yake cewa azabal mushrikuna Bilalan, mushrikai sun azabtar da Bilal. Bilal yana cewa ahadun ahadun. Famarra bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya shuda inda yake. Faqala, sai annabi ya ce ahadun, Allah ɗin nan guda da ka kira to zai tsiratar da kai. Thumma qala li Abi Bakr, sai annabi ya ce ma Abubakar, ya Aba Bakr, inna Bilalan yu'azzabu fillah. Bilal fa ana azabtar da shi ne saboda ya riƙe Allah. Ya kai Abubakar, Bilal ana azabtar da shi saboda ya riƙe addinin Allah. Nan take Abubakar radiyallahu anhu ya gano abin da annabi yake nuhi. Kenan annabi yana nuhin Abubakar ya ɗiwotar da Bilal. Fansarafa ila manzilihi. Take Bilal, Abubakar ya juya koma gida. Ya ɗauko jakka ta zinariya, ya biyo da ita inda Umayya bin Khalaf ya zo da ita.
Wanda Umayya bin Khalaf shine shugaba mai gidan Bilal. Faƙala lahu, sai Abubakar yake ce mishi, za ka sayan min da Bilal? Umayya ya ce na'am. Nan take Abubakar radiyallahu anhu ya sai shi, ya ɗiyotar da shi. Faƙala al-mushrikun, sai mushrikai suka ce ai babu abin da yassa Abubakar ya ɗewutar da shi illa dai akwai wata manufa da a gare, amma ba don Allah ya ba. Nan take sai ga Allah ya saukar da wannan ayar, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wala sawfa yarda. Kenan Allah ya tabbatar cewa shi fa Abubakar ba komi ya sayi wannan aikin ba illa ibtigha'a, sai dan neman yaddar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wala sawfa yarda, da sannu wallahi sai ya yarda. Suka ce shine sawfa yu'tihi, da sannu Allah zai bashi duk abin da yake buƙata a cikin aljanna, ma yarda, duk abin da ya yarda da shi. Wana Allah zai kan ba Abubakar a cikin aljanna, sai Abubakar ya ce na yarda ya Allah, a bari haka nan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi yake cewa ma li ahadin indana yadun illa wa qad kafainahu, babu wani da a wajenmu wanda adda wani sa hannu ga wani aiki na addini face kafainahu, mun zamanto maga isa gare ma'ana mu mai sakamako mun biya shi. Annabi yake cewa amman banda Abubakar, shi kan Abubakar ya sanya mana hannu ya taimaka, amman yukafihi Allahu biha yawmal qiyamah, Allah shi zamantuwa maga'ishi ga Abubakar ranar tashi alƙiyama. Annabi ya ce wa ma nafa'ani malu ahadin qattun, babu wata dukiyar wani mutum ɗaya da ta taɓa amfani na, ma nafa'ani malu Abi Bakirin, kamar yadda dukiyar Abubakar radiyallahu anhu ta amfani ni. Kaga wannan yana tabbatar da irin matsayi nawa Abubakar radiyallahu anhu. Umar bin Al-Khattab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu yi sadaka, sai ni tahi ni ɗauko wata dukiya da a wajena. Fa qultu, nace al yau kam sai na tsere ma Abubakar, ina yana tsere mai inda an ka hito, to yau kam sai na wuce shi. Umar yake cewa faji'tu bi nisfi mali, sai ni zo da rabin dukiyata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce min, me kabbaro ma iyalinka? Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan, kenan rabi na baro musu. Ya ce wa'ata Abubakarin, sai ga Abubakar ya zo bi kulli ma indahu, da duk abin da a waje ne, shi dukiyar gaba ɗaya tattaro ya kawo. Abubakar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma Abubakar, me ka baro ma iyalinka? Yace na baro musu Allah da manzon Allah. Umar yake cewa a nan nace yau kam la asbaquhu ila shay'in abadan, har abada babu da zan tsere ma Abubakar. Kaga Abubakar mutum ne wanda yake mai ciyarwa, mutum ne wanda yake mai da gangantu, wanda ya tsere ma kowa a wajen ciyarwa, a wajen ɗaukar kalmar Allah. Da aka yi samu matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah ya ce wala saufa yarda, da sannu wallahi sai ya yarda. Allah zai kamma baya, zai kamma baya sai lokacin da ya yarda. Abubakar mutum ne wanda yake mai zuhudu, taka tsantsan da duniya. Hadisi ya tabbata daga Zaid dan Arqam yake cewa Abubakar radiyallahu anhu ya nemi a shayar da shi, a kawo mai ruwa ya sha. Ya ce sai aka zo ma Abubakar da kwano ko ƙwarya wadda a cikinta akwai ruwa da zuma. Lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya kusanto da wannan ƙwarya zuwa ga bakin shi, kawai sai Abubakar radiyallahu anhu ya fashe da kuka. Yana fashewa da kuka, duk waɗanda ake yin Abubakar waɗanda a tare da shi ko waɗannan su kowa sai ya fashe da kuka. Fasakata, sai Abubakar ya yi shiru, wa ma sakatu, amma su ba su yi shiru ba. Sun ma'ada, Sannan Abubakar ya koma, fabaka, ya sake hoshewa da kuka. Bayan Abubakar ya hoshe da kuka, fa masa wajahahu, daga nan Abubakar ya sha huskar shi, wa afaqa, ya wartsake, ya dawo daidai. Faƙalu, sai waɗanda a tare da Abubakar suka ce, me ya zabarar da kai, me ya saka kuka? Abubakar yake cewa na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waja'ala yadfa'u anhu shay'an wa yaqulu ilayki anni, ilayki anni, wa lam ara ma'ahu ahadun. Yace na kasance ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga Annabi yana tunkuɗa wani abu, kamar yana sa hannu yana tura wani abu haka, yana cewa min ruwanki da ni, min ruwanki da ni, kuma ni ban ga kowa tare da shi ba. Sai na ce, ya manzo Allah, na kana tunkuɗa wani abu da gare ka, amma wala ara ma'aka ahadan, ban ga kowa tare da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadhihi dunya, ai duniya ce, tamathalat li bima fiha, ta zo tana ta kawo min, tana min misalin abin da a cikinta, ma'ana tana ta ƙawata min kanta da abubuwan da a cikinta. Da haka sai ni ce mata, min ruwanki da ni, babu ni babu ke. Wa qalat, sai duniya ta ce, amma wallahi, sai duniya ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah, in kai ka kubce min, to ina tabbata maka wallahi babu wani wanda zai kubce min bayan ka. In kai ka kubce baka runguman ba, to wallahi babu wanda zai kubce min bayan ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa khashitu, Abubakar ya ce sai ni ji tsoron an takuna qad lahiqatni, kada ya kasance duniya ta haɗu da ni. Ma'ana in ya sha kenan waɗannan ruwan masu zaƙi, gani ya kai duniya ta mi ta kan mai. Fa zaka allazi abkani, Abubakar ya ce shi a abin da ya sani kuka. Yanzu kukan ma ya hana mai shan mi, shan ruwan, saboda jin tsoron wai kada ya zamanto ya rungumi mi, ya rungumi duniya. Kaga Abubakar kenan mutum ne yake mai mi, mai zuhudu, mai taka tsantsan da mi, da duniya. Abubakar radiyallahu anhu a cikin wa'azin shi, huɗubar da yake yi da wazuzzukan shi, Annabi sallallahu Abubakar radiyallahu anhu a wasiyyar shi yake cewa amma ba'ad fa inni usikum bi taqwallah, ine muku wasiyya da jin tsoron Allah, sannan ku yabi Allah da abin da ya cancanta a yabi Allah da shi, sannan ku cakuɗa ar-raghaba bir rahba, kwaɗayi da kuma tsoro. Ko yaushe ya zamanto kana kwaɗayin samun rahamar Allah, sannan kuma kana jin tsoron haɗuwa da azabar Allah. Wa tajma'ul ilhafu bil mas'ala, ya ce sannan ku nace a wajen roƙon Allah. Inna Allah athna ala Zakariya wa ahli baitihi, ya ce Allah ya yabi Annabi Zakariya da mutanen gidan shi cewa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yace lalle sun kasance yusari'una fil khairati, suna da ganganto a wajen aikata ayyuka na alkhairi, sannan suna bauta mana raghaban wa rahaba, suna masu kwaɗayin samun rahaman mu da saunar haɗuwa da azaban mu, wa kanu lana khashi'in. Yace i'lamu ibadallah, ya ku bayan Allah ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sayan abu ɗan kaɗan da gare ku, abin da yake mai ƙarewa, bil kathiril baƙi, da abu wanda yake mai yawa mai ragewa, wanda yake kuma yana nan. Kenan Allah yana sayan duniya gare ku da mi, da lahira. Duniya alƙalil ya kaɗan ce kuma alfani za ta ƙare, amma ita lahira tana da yawa kuma za ta wanzu. Kenan in ka saki duniyar, ka yi abubuwan da Allah ya ce a aikata a duniya, sai Allah ya baka mi, sai ya baka lahira.
Ya ce wa hadha kitabullah, ga littafin Allah nan, abubuwan ban mamaki, abubuwan sha'awa, ya ce ba su ƙarewa a cikin littafin Allah. Hasken Alƙur'ani ya ce baya bicewa. Da ku gaskantar da maganar Allah, ku yi riƙo da littafin Allah, ku haska ko da littafin Allah saboda ranar alƙiyama. Allah ya halicce ku ne don ku bauta mishi. Wa wakkala bikumul kiram alkatibin, Allah ya wakilta muku mala'iku masu karimci masu rubutawa, ya'lamuna ma taf'alun, sun san duk abin da kuke aikata, za su rubuta ma Allah. Thumma a'lamu ibadallah, sannan ku sani ya ku bayan Allah, innakum taghduna, lalle ku kuna wayuwar gari, wa taruhuna, kuma raita, fi ajalin, a ajalin da qad ghuyyiba ankum ilmuhu, ilimin sadda zaka mutu a ɓoye maka shi. Don da kana wayuwar gari ka maraita, kenan ko shi kan waye gari kana kusan mutuwa. Duk lokacin da kan maraita kana kusan me? Mutuwa. Kenan abin da Abubakar na yake nuna bayan Allah, koyo shi da sahi ya zamanto kana cikin tattali, da marece kana cikin tattali, saboda ajalinka an ɓoye maka shi. Fa in istata'tum, ya ce in kun samu dama, an tanqadi al-ajal, ya zamanto ajalinku ya ƙare, wa antum fi amalillah, kuna cikin aikin Allah, fa fa'alu, ya ce to ku aikata haka. Walan tastati'u dhalika illa billah, to kuma ba ku samun damar yin haka sai kun bi Allah. Da haka fasabaqu, ku yi da gangantu, ku tashi ku aikata ayyuka na ƙwarai lokacin da ajalinku bai zo ba. Shine qabla an tanqadi ajalukum, gabanin ajalinku shi ƙare. Kada ku yadda ajalinku ya ƙare kuna akan mummuna aiki, domin akwai mutanen da ja'alu ajalahum li ghairihim, sun sanya ajalinsu ga waninsu, wa nasu anfusahum, sun kamanta da kawunansu. Akwai waɗanda su duniya suka riƙa, sun kabi wasu. To fa anhaakum an takunu amsalihim, ine muka kashedi kada ku zamanto irinsu. Annaja annaja, tsira tsira, ma'ana ku bi hanyar da za ku tsira, ku bi hanyar da za ku tsira. Inna wara'akum taliban hasithan amruhu sari', lalle wara'akum, gabanku, taliban, akwai mai neman ku, hasithan, kuma da gaugawa, amruhu sari'un, al'amarin shi mai gaugawa ne, ita ce mai mutuwa, tana nan gaban ku kuma tana neman ku da mi? Da gaugawa. Da haka ku bi hanyar da za ku tsira, kada ku riƙe mi? Kada ku riƙe duniya. Wannan na daga cikin hudubobin da Abubakar yake gabatarwa na mutane su rungumi addinin Allah. Abubakar radiyallahu anhu ya yi wasiya ga Umar wa huwa ala firashil maut. Abubakar yana akan shehida ta mi? Ta mutuwa, ma'ana yana dab da barin duniya. Abubakar na Siddiq ya kira Umar. Faƙala lahu, ya ce ma Umar, ittaqillaha ya Umar, ya kai Umar, ka ji tsoron Allah. Wa'alam anna lillahi amalan bin nahar la yaqbaluhu bil layl. Akwai aikin da ake ma Allah a cikin yini, in ka ce ka yi shi a cikin dare Allah ba zai karɓa ba. Akwai aikin da ake ma Allah a cikin dare, in ka ce ka yi shi a cikin yini, to Allah ba zai yi ba, Allah ba zai amsa ba. Wa annahu la yaqbalu nafilatan, Allah bai karɓan nafila ba a farilla. In ya zamanto baka farilla dan kayan nafila Allah ba zai yi ba, Allah ba zai amsa ba. Wacce ya ce wa inna ma thaqulat mawazinu man thaqulat mawazinuhu yawm alqiyamati, cewa duk wanda ga ma'aunan ayyuka ne yayi nauyi ranar tashin alƙiyama, to yayi nauyi ne bittiba'ihim alhaq, saboda biyar mi gaskiya fi dari duniya ana duniya. Duk wanda ga ya tashi ranar tashin alƙiyama, sikeli ne na ayon ayyuka yayi nauyi, yana ya samu tsira, samu shiga aljanna, to gaskiya ya bi a nan duniya, ya bi karantarwar Allah, ya bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Malla yake cewa wa inna ma khaffat, Abubakar yake ce ma Umar, khaffat mawazinu man khaffat mawazinuhu yawm al-qiyamah bi ittiba'ihim al-batil fi dunya. Duk wanda ga sikeli ne ya sassabce, sikelin awon ayyukan shi ya sassabce, baya da nauyi ranar tashi alkiyama, to ƙarya ya bi a nan duniya. Da haka yanzu za a ya cancanta a auna ayyukan da ya aikata, sai ya zamanto idan sikeli ne ya sassabce, shi ne sai ya shiga huta. Wa inna Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci 'yan aljanna, Allah ya ambace su da kyakkyawan ayyukan da suke aikatawa, mummunan ayyukan da sun kai sai Allah ya ce ya yahe musu. Ya ce duk lokacin da ni ji an ambaci 'yan aljanna, to sai in ji tsoron kamar ba zan haɗu da su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci 'yan huta, ya ambace su da mummunan ayyuka. Allah duk lokacin da aka ambace su ya ce sai in ji tsoron, inni la'arju, ni ina fatan Allah akuna ma'a haula, kada in kasance tare da 'yan huta. Liyakuna al'abd raghiban wa rahiban. Umar Abubakar ya faɗa ma Umar wannan magana ne, ta kenan koyaushe mutum ya zamanto raghiban rahiba. Raghiban yana mai kwaɗayin samun rahamar Allah an ambaci 'yan aljanna. Rahiban yana mai sauna da jin tsoron haɗuwa da azabar Allah idan an ka ambaci mi 'yan huta. La ya tamanna ala Allah, kada mutum ya ta gurace gurace ga Allah, to ai ko ba kai ma Allah komai ba kaza, ai Allah ghafurur rahimun na yana gafarta maka. Wala yaqnatu min rahmatillah, haka ma kada mutum ya yanke tsammani daga samun rahamar Allah. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. In Abubakar yake cewa fa in anta hafazta wasiyati, in ka kiyaye wannan wasiyar da nake maka, to fala yaku ghaibun, babu wani wanda bai nan abin da ba ha gani wanda ya soyuwa zuwa gare ka min al-maut kamar mutuwa. In ya zamanto ko yaushe ɗabi'arka rungumar addinin Allah, kwaɗayin samun rahamar Allah, sauna da jin tsoron haɗuwa da azabar Allah, ya ce to don mutuwa ta zo, za ta zo ma kana ma mi son mi mutuwar ta zo. Wa huwa a ce ka ya ce kuma za ta zo ma. Wa na anta dayya'ata wasiyyati, ya ce in kuma ka walakantar da wannan wasiyar da nake maka, ya ce fala yaku ghaibun abghadu ilayka min al-maut, babu wani abun da yake boyayye gare ka wanda za ka hinkyamar shi kamar mutuwa. Walasta tu'jizu, ya ce kuma ba za ka kasa mutuwa ba, sai ta zo maka. A wannan wasiyar aljami'a wadda ta tattara abubuwa masu ɗimbin yawa wadda ake son dukkanin musulmi su ta yi a kanta. Abubakar ya faɗa ma Umar wannan ne, amma gaba ɗaya Abubakar ya yi wasiya ne ga mutanen duniya gaba ɗaya. Kenan kowane mu ya zamanto mai jin tsoron Allah. Ayyukan da Allah yake son a aikata mai a cikin yini ya aikata, waɗanda Allah yake son a aikata mai a cikin dare ya yi ya aikata su. Ya zamanto mai jin kwaɗayi da shauƙi na samun rahamar Allah, ya zamanto koyaushe mutum na jin tsoron haɗuwa daga azabar Allah. Sannan kada mutum ya yadda ya yanke tsammani daga samun rahamar Allah. Sannan kuma kada mutum ya tami gurace-gurace ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ajiz, wanda kasalalle dan huta, man atba'a nafsahu hawaha, shine wanda ya bi son rayuwar shi, wa tamanna ala Allah al-amani, yayi ta gurace gurace ga Allah. Da haka musulmi ana son ya aikata ayyukan da Allah yake so ya yarda da su. Allah ya ce fa hal min muddakir, shin ko akwai mai wa'astuwa, mai iya gane wannan wa'azin da aka yi mishi cewa inna fi zalika la'ibra. A wannan wasiya da Abubakar yayi ga Umar, la'ibra, akwai abin lura, liman yakhsha, ga wanda ke jin mi tsoron Allah. Duk mai jin tsoron Allah ya kamata ya lura da wannan wasiya ne.
Hadisi ya tabbata da Aisha radiyallahu anha take cewa lamma marida Abubakar, lokacin da Abubakar baya da lahiya, rashin lahiyar da kuma Allah ya karɓi rayuwar shi a ciki. Abin da yake cewa unzuru ma za zada fi mali منذ dakhaltu fil imara. Abubakar yake cewa ku tsaya ku dubi me ya ƙaru a cikin dukiyata tun lokacin da na hau shugabanci. Ma'ana bayan ya hau khalifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an san abin da aka gare shi da dukiya. Kamar yadda aka cewa yanzu idan mutum zai hawan shugaban ƙasa ko wani abu sai ya bayanin me ya mallaka na dukiya. To sai Abubakar ya ce ku tsaya ku tai ku duba ku gani in akwai abin da ya ƙaru na dukiyata, fa ba'athu bihi ila al-khalifa min ba'di, ku aika shi ga khalifan da zakkuwa bayana. Fa nazarna, sai muka duba, sai muka ga cewa babu abin da ya ƙaru sama ga dukiyar shi in ba bawa ba, bawa ne kawai. Kana yahmiluhu sabiyanu, wanda ya kasance yana ɗaukar mai yara ne, shi ɗaya na ya rage, shi ɗaya ya ƙaru saman dukiyar shi, wanda ke shayan mai da gonar shi. Ya ce kawai sai mun ka aika wannan bawan, cewa bawa wa idha nadihun, sai kuma raƙumi, da bawa da raƙumi su suka ƙaru. Ya ce sai muka aika su zuwa ga Umar radiyallahu anhu, saboda shi ya zo khalifa bayan Abubakar. Qalar ce fa akhbarani jaddi, kakana ya bani labari anna Umar baka, ana kai mu Umar sai ya fashi da kuka. Ya ce rahmatullahi ala Abi Bakr, rahamar Allah tabbata akan Abubakar. Ya ce wallahi duk wanda ya biyo baya ne sai ya wahala, wahala mai tsanani. Yanzu Abubakar radiyallahu anhu ya yi khalifanci na shekara 2 da wani abu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu abin da ya karu a dukiyar shi in ba bawa ba da raƙumi. Kuma ya yi wasiyar cewa ga wanda za a kai musu. Shi ne ce duk wanda ya biyo bayan ka ya Abubakar ya wahala. Subhanallah. Mallai ce tsarki ya tabbatar ma Allah, tarakatul khalifa, wai khalifa ya bar abdun wa ba'ir, bawa da raƙumi, su ne ya bari. To inna fi zalika al'ibratan liman yakhsha, akwai abin lura ga wanda yake mai jin tsoron Allah. Wannan ana karanta mana wannan ne don waɗanda ke zakkuwa baya su ma su yi koyi da wa irin Abubakar radiyallahu anhu, wanda al'amari ne mai wuya a ce ka yi shugaban ƙasa haƙari, a ce babu abin da ya ƙaru a cikin dukiyarka, ƙila sai yaron da ke maka hidima ta gida, ƙila sai mashin ko kuma motar hawa. Kuma ka ce in ka ƙare a kai ta ga khalifan da zai zakkuwa bayanka, wannan yaron na gidanka da wannan motar a kai mami a shugaban ƙasa ko gwamna da zakkuwa bayanka. Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da mutuwa ta halatto ma Abubakar, cewa yayi wace rana ce wannan? Suka ce rana Atinin. Sai yake cewa fa in mittu min lailati, in na mutu a wannan daren kada ku jira ku ce sai gobe, kada ku jira ku ce sai mi, sai gobe za ku turbuɗe ni. Yace fa inna ahabbal ayyam, babu yinin da ya soyuwa garan, babu daren da ya soyuwa garan kamar a ce ga ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya san yanzu da ina za a turbuɗe shi kusa gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce kada a jinkirta a bari har gobe, dan babu dare da yinin da ya soyuwa gare kamar a ce gashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata da Ubada bin Qais yake cewa lamma hadarat Aba Bakr lil wafat, lokacin da mutuwa ta halatto ma Abubakar, ya ce ma Aisha, igsilni igsili thawbayya hadhain, wanke waɗannan tuwayen nau guda biyu, wanke su, ai min likafani da su. Fa inna ma abuki ahadu rajulaini, Shi dai babanki ɗaya ne daga cikin mutane guda biyu, ko dai wanda za a tuhatarwa da tuwahi masu kyau, ko wanda za a tuhatarwa da me tuwahi mara kyau. Da haka waɗanga tuwahin nau da nake saye da su, a wanke su a min likkafani da su. Ji irin taka tsantsan nawa na Abubakar radiyallahu anhu. Ibni Sa'ad da wanin shi, okay, sun tabbatar daga Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da rashin lahiya yayi nauyi ga Abubakar radiyallahu anhu, sai ya ce la'amruka ma yughni thara anil fata idha hasharajat yawman wa daqa biha as-sadr fakashafa an wajhihi. Bayan Abubakar ya rera wannan baiti sai ya kware ya buɗe fuskar shi, wa qala ya ce laisa kadhalik, ba haka yake ba. Yana Aisha ta karanta wannan baitin la'amruka ma yughni thara anil fata idha hasharajat yawman wa daqa biha as-sadr, sai ce a ai ba haka nake ba ne, walakin quli, sai dai ke ce waja'at sakaratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Sai ce unzuru thawbayya hadhin, ku ɗibi tuwahi na ga can guda biyu ku wanke su kai min likahoni da su. Fa innal hayya, domin wanda an rayu ahwaju ila aljadidi, shi ke buƙatar sabo ba mawaci ba. Da haka wanda an rayu shi ke buƙatar siyasa tuwahi masu kyau sabbi. Ta ce ya ce mata ba mu mace ba. Da haka a wanke waɗannan tuwahin nau a yami a sanya min su. Ibn Sa'ad ya hatar da hadisi daga Urwa da Qasim bin Muhammad cewa Bakar ya ma Aisha wasiya cewa in ya bar duniya a turbuɗe shi gehen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ko Annabi ya bar duniya, hufira lahu, sai aka gina mai kabari gehen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar radiyallahu anhu, Aliyu yake cewa lokacin da aka karɓi Usaid bin Safwan ya ce lamma qubida Abubakar as-Siddiq, lokacin da aka karɓi rayuwar Abubakar as-Siddiq, wa sujjiya alayhi, aka lulluɓe shi, irtajjatil madinatu bil buka, gaba ɗaya Makka kowa kuka, kawamin qubida Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar radda an ka rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda duniya ta shiga cikin tashin hankali da kuka na rashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Madina ta shiga cikin kunci da tashin hankali da kuka lokacin da aka karɓi rayuwar Abubakar radiyallahu anhu. Sai ga Ali bin Abi Talib ya zo, Allah ya ƙara yadda da shi, musta'jilan musri'an, da gaugawa sai gashi ya zo. Wa huwa yaqul mustarji'an, yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali yake cewa al-yawm inqata'at an-nubuwah, to daga yau annabta ta yanki. Cewa bayan annabi ya bar duniya, ga wanda aka kallo nan ana ganin kamar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce to yau kan ta yanke. Hatta waqafa ala albayt alladhi fihi Abu Bakr, sai da ya tsaya ɗakin da Abubakar yake, ya ce rahimakallahu ya Aba Bakr, ya kai Abubakar, Allah shi maka rahama, Allah ya ji kanka. Ya ce wa kunta awwalal qawmi islaman, ka riga kowa shiga musulunci, kai ne abokin shawara Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kai Annabi yake sirri, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aminta da kai, kai Annabi yake gani ya huta, kai kake ɗebe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kewa. Yace kuma ka kowa imani, ka kowa tsananin yaƙini a wajen Allah, ka kowa jin tsoron Allah, ka kowa wadatar zuci a cikin addinin Allah. Yace kai ka kowa zama na ƙud da ƙud da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kowa kyakkyawar abuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kowa matsayi, ka kowa falala, ka kowa daraja.
Sannan ka kowa zama da tsauni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ka a cikin littafin shi, wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bi, Allah ya ambace ka siddiqan. Sai dan haka babu wanda ke matsayi irin matsayinka ya Abubakar radiyallahu anhu. Wannan Ali bin Abi Talibin ya karanta wannan lokacin da ya zo ya isko Annabi sallallahu alaihi, Abubakar ya bar mi, ya bar duniya. Ya ce kai ne ka kowa kyakkyawan zamantakewa ga Annabi, Allah ya ambace ka thaniya ithnaini sahibuhu fil ghari, kai ne abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kogo, kai ne Annabi sallallahu alaihi wa Allah ya sabkar da natsuwa a kanka. Allah ya ce wa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, tare da kai Allah ya sabkar da wannan natsuwar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai abokin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar shi, kuma kayi jagoranci, jagoranci wanda ke kyakkyawa. Faqumta bil amri, ka tsayu da al'amarin da ma lam yaqum bihi khalifatu nabiyyin, babu wani khalifa na wani annabi da ya irin wannan aikin da kai ya Abubakar radiyallahu anhu. Kaga Abubakar, wannan duk yabo ne daga wa? Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Da haka Abubakar radiyallahu anhu yana da matsayi da tarihi wanda yake mai matsayi da daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Abubakar radiyallahu anhu ya rasu a ranar mai ranar Atinin, kuma a wannan ranar Abubakar radiyallahu anhu aka turbuɗe shi tare da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shahi Abubakar radiyallahu anhu. Allah ya ƙara yadda da shi, Allah ya ƙara mana su na sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu, kuma Allah ya tayar da mu tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar abin da ka saboda ya zama an kai.